Shin ko kun san cewa akwai wani abu da idan mutum yana aikata shi ko kuma idan kuna aikata shi yana iya sabbaba muku matsala ta shawara ko kuma tsutsar ciki? Akwai wani abu idan kuna aikata shi ko kuma wasu ku suna aikata shi yana sabbaba matsala ta tsutsar ciki. Wannan abun kuwa ba wani abu ba ne ba. Misali yanzu mutum ya rufe shagon shi ko kuma ya zo zai buɗe shagon shi da safe, to abin da ake buƙata shine ko kuma za ka buɗe gidanka ko za ki buɗe ɗakin ki, ɗakin da ya daɗe a rufe ko kuma gurin da ya daɗe a rufe ko kuma shagon da ya daɗe a rufe, yayin da ka zo za ka buɗe shagon nan, idan ka buɗe shagon nan ka buɗe ƙofa, akwai wani tuɗumi, wata iska mai zafi da za ka ji tana tunkaro ka, tana fitowa daga wannan ɗakin ko kuma daga wannan shagon. To wannan ita ce ba a so ku riƙa mu'amalantar ta. Abin da ake nufi shine idan ka zo zaka buɗe shago ko idan kika zo zaki buɗe ɗaki ko idan ka zo zaka buɗe ɗaki, idan ka buɗe ɗakin nan to ka ɗan jira wannan iskar da take ciki mai zafi ta gama ficewa tukunna sai ka shiga wannan ɗakin. Kamar yadda bincike ya tabbatar ko kuma malamai suka kawo cewa idan mutum yana so ya kare kanshi, ya kiyaye kanshi daga waɗannan matsala ta shawara da tsutsar ciki, to ya nisanci shiga ɗaki yayin da ya buɗe ɗaki wannan iskar da take ciki mai ɗan ɗumin nan take ciki. Ko da ɗaki ne misali ka zo za ka kwanta da daddare, ɗakin na a rufe yake, in ka buɗe shi za ka iya buɗe, ka buɗe winduna ɗin, ka buɗe ko ina na ƙofofin ɗakin nan, wannan tururin da yake ciki ya fita tukunna sai ka shigo kai uzurinka a wannan ɗakin. Wannan bincike ne ya tabbatar da haka, kuma in dai mutum yana yi to zai iya kamuwa da matsala ta shawara ko kuma matsala ta tsutsar ciki. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, muna roƙon ku like, ku share domin wasu su amfana. Mun gode.